الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kadar rayuwarmu ya kawo ta wannan maraice ta Alhamis 16 ga watan Shawwal bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bana shekara 1445. Yau muna ranar 25 ga watan huɗu miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekaru 2024 yadda suke faɗi. To alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka, muna kuma ƙara roƙonka Allah ka yi wa mamatanmu gafara da jin ƙai da yafiya, mu kuma ka ƙara mana imani da ayyuka masu kyau. Allah ka ƙara inganta aƙidodinmu, ka ƙara raba mu da munafurci, ka ƙara raba mu da munafurci, ka ƙara raba mu da munafurci ya Allah. Ka taimake mu ya Allah, ka yi wa mahaifanmu rahama da gafara. Malaman mu Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mai sama su Sheikh Usman Dan Fode da almajiransa dukansu, Allah ka lulluɓe su da rahamarka. Jagoranmu, shugabanmu, malaminmu, khalifan malam Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa taimako da kariya da tsaro, ka ƙara ɗaukaka darajarsa. Allah ka ƙara mana haɗin kai da ɗa'a ta fi sabilillah, ka ƙwato mana 'yancinmu da ake ta ƙwacewa. Allah muna roƙonka ka ba mu haɗin kai, muna roƙonka Allah ka ba mu haɗin kai, muna roƙonka Allah ka ba mu haɗin kai. Allah ka fidda gaba a tsakaninmu da junanmu. Allah ka sanya mana son junanmu. Bai yiwuwa a rayu babu shugabanci. In aka rayu ba shugabanci sai an ga abin da ba a so a gani, sai an fada damuwa. Saboda ga shugabanci lalura ce mai zaman kanta, kamar cin abinci ne ga mai rai. Baya da za ka yi kai fishi ka ce ka daina cin abinci har abada, ba zai yiwu ba, kana da rai. To haka shugabanci yake. Ka ja kai ba ruwanka da wani, in wani ne ya ce kaza bai isa ba. Mahaɗu. Yanzu jama'a, sallar magariba nan da muka yi, da ka ƙi ba da haɗin kai ka ce kai kaɗai za ka yi, komin ilimin ka daraja ɗaya za ka samu. Amma da ka ba da haɗin kai aka zo liman ya ja mu, in Allah ya yarda mun samu darajoji 27 bakwai. Ka kauga ba yadda za a haɗa bakwai 27 a haɗa ta da ɗaya, ba za yiwu ba. To ashe haɗin kan nan wata aba ce ta lalura ta tilas, kuma a yi ta da gaskiya, kar a yi ta don duniya, kar a yi ta don abin duniya, kar a yi ta don neman girman duniya, a yi ta don Allah. In Allah ya so sai baka duniyar ma. Ai wanda duk yayi don Allah, wallahi tallahi malam sai mai tukuici da duniya. Wanda kuma yayi don duniya, to lahira ba za ta biyo duniya ba, ya yi hasara. Allah ya kiyaye mu. To muna ƙara addu'o'in alkhairi ga 'yan kasuwanmu da suka yi ayyuka kuma suke ci gaba da ayyukan na taimakon musulunci da musulmi. To ga wata damuwa da muka ji, ko wannan magana gaskiya ce ko ba haka ba, an ce 'yan uwanmu 'yan kasuwa da ke Terminus sun samu wata damuwa babba.
Shine an rurrushe guraren harkokinsu. To abu ne mai sauƙi a ce wani ya rasa abin da yake sayarwa. To ba rumfa, ba abin sayarwa, watakila dama bashi ya karɓo, watakila dama shi an bashi dillanci ne. Kai, an fa samu rashin tausayi a harkar nan, an samu rashin hangen nesa. To kowa dai da komi na Allah ne, Allah yana ganin kowa, Allah shi ya yi kowa, kuma Allah zai wa kowa shari'a. In nan duniya, hayaniyar duniya, kana ganin kai wani ne, har ma alƙalan ba su isa ba. To alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Bala. A ce Allah shi bai iya ba? Duk wani alƙali Allah zai hukunta shi. In alƙalin ya yi daidai ya wuce lafiya, in alƙalin bai yi daidai ba ya shiga uku. Saboda haka yan uwa musulmi, kar musiba da samu dan uwanka ka ce a ai su ne can, ai ba kasuwar mu bace, ba kasuwar ku ba. Ya kake wannan magana? Wallahi tallahi muna jin damuwa da mutanen Falastinu da ake cutarwa. Za mu ce ba ruwanmu da su saboda nisan wurin zama? Ai almuslimu akul muslimi, inda duk musulmi yake dan uwan musulmi ne. Mu roƙonmu da fatarmu ga Allah, waɗanda suke da shi aka samu jarrabawa yanzu ba su da shi, Allah muna roƙonka ka maido masu, Allah ka maido masu, Allah ka maido masu, Allah ka tausaya. Waɗanda kuma da ba su da shi su ma suka samu jarrabawa yanzu Allah ya ba su, to Allah ka ba su jin tsoronka cikin zuciyoyinsu da jin tausayin 'yan uwa. Allah ka tsare mutanen Falasɗinu, ka kawo taimako daga gare ka ya Allah, kai ne alƙawiyu, Allah kai ne mai ƙarfin nan da ba a iya rinjaye shi, kai ne algalibu, kai ne marinjayi, Allah kai ne aljabbaru, mai tilastarwa ko kuma mai ɗora abin da ya karye. In ka karye ko a hannu ko a ƙafa, Allah ne mai ɗorin. Dan an zo da karan ɗori ko an zo da menene sunan shi, bandeji, ai ba bandeji ne ke ɗorawa ba, Allah ne. Sai ya tsirar da ƙashin, ya haɗa wancan da wancan, ya koma da can kamar ba a karyan ba. To Allah ka warkar da waɗanda ka jarraba da karyewar arziki ko karyar ƙashi ta hannu ko ta ƙafa. Allah muna roƙonka ka ƙarawa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hangen nesa. Muna cewa Malam Mikiya mai hangen nesa, ka taimake shi, ka taimaki mataimakinsa. Maza a tsaye aka san kuɗin Muhammad. A in ya ce Allahumma menene, in ya zo zai buɗe karatunsa yana cewa wa nastaghfiruka wa nu'minu bika. Ai in malam ya fara wannan, Sheikh Yusuf Sambo, kai ka san akwai abin Allah ya ba su. To Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu taimako. To alhamdulillah, Allah ka taimaka wa matasanmu, ka tsare mana su, ka kare mana su, ka ciyar da su gaba cikin harkokinsu na yau da gobe. Ka tsare su ya Allah, ka taimake su ya Allah, ka yi musu albarka ya Allah, ka tausaya musu ya Allah, ka kiyaye su ya Allah, ka ƙara kare su ya Allah. Matasa, Allah ya muku albarka. Matasa, Allah ya muku albarka. Matasa, Allah ya muku albarka. Allah shi taimake ku. Allah ka taimaka wa limamai da na'ibai da ladanai da alarammomi da kwamitocin masallatai da uwa uba mutanen al'irshad. Ya ce shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka. To Allah sa muna cikin masu rabon, Allah sa muna cikin masu rabon, Allah sa muna cikin masu rabon. Da 'ya'yansu ko jikokinsu su ne mutanen social media. Allah tabaraka ta'ala yadda ya kaddare ku kuke haskawa ake jin kalmomin addini dalilin waɗannan na'urori da Allah ya hore maku.
Allah ya haskaka muku duniyarku da lahirarku. Allah shi muku albarka. To, muna cikin fasalin Juma'a ko? To, malam ya ce wali wujubiha, saboda zamowar Juma'a wajiba tilas, to akwai sab'atu shuruɗin, akwai sharuɗa bakwai. An gane ko? Kan Juma'a ta zama wajiba, to sai an samu sharuɗa guda bakwai. A to mun yi sa'a, gashi yau muna Alhamis, Allah da gobe Juma'a, da yardar Allah za mu yi sallar Juma'ar. Allah shi kai mu goben kuma shi ba mu iko. Al'awwal, na farko, at-takalifu, mutum ya zan ya kai matsayin da shari'a aka ɗora masa yi ko bari. Awwal ma yajibu alal mukallafi, wanda aka ɗora wa yin addini. Al-mukallifu, wanda ya ɗora yin addini shine Allah. In ka sa wa lanjayan kasara, in ka sanya wa lanjayan fataha, sai ya koma mafa'ulin bihi kenan, mansubin. Wanda aka ɗora masa yin addini, aka tilata shi yayi, shine wa baligi, wanda ya balaga, ya taɓa yin mafarkin mata, ya zubar da maniyi, ko ma ya yi aure, to wannan shine mukallaf. To Juma'a ta zama wajiba a kansa. To karewa da ma sai gaya da gemu har da saje kamar kai ɗin nan. To kai da ganin wannan ai gasan mukallaf ne. A za mu je muna tambaye shi ina ya je, ya aka yi ga gemu ga saje, sannan kuma mu je wai shi yaro ne, har ga gashin baki, kai ma kana kallo na. To kaga wannan ai ya zan duk abin da yake na addini na wajibi ya zan wajibi a kansa. Daga ciki akwai sallar Juma'a. Hadari ne, musiba ce. Allah ya ƙara ba mu da musiba. A ce Juma'a ta zo wai kana gurin sana'arka. Jama'a, mu daina tsokana Allah fa. Allah alhalimu ne fa, mai juriya ne, mai juriyan nan da ba kamar shi. To ko da Hausa Bahaushe na cewa ƙure haƙurin mai haƙuri haɗari ne. Wanda Allah ya mai baiwa da haƙuri, a cutar da shi kamar bai sani ba, a cutar da shi kamar bai gani ba, ana ta yi, ana ta yi. To in aka kai bango, in ji Bahaushe, tura ta kai bango, in ya tashi ramawa abin ba kyau. To Allah ya fi kowa haƙuri. Daga ku daina wasa da sallar Juma'a. In ku makanikai ne, ku bar makanikancin nan, ku zo ku yi sallar Juma'a. Duka duka abin bai wuce awa 1, in ya yawa awa 2 ba, sai ku koma harkokinku. In kai ɗan kasuwa ne, bar kasuwancin nan, ku zo ku yi sallar Juma'a. Amma malam, abin damuwa, abin bakin ciki ƙwarai ƙwarai da gaske, a ce gaya an zo za a yi sallar Juma'a, ga waɗansu can suna harkokinsu, wasu suna ci gaba da tuka keke napep ɗinsu, wasu suna neman kuɗi, wasu suna tuka mashin ɗinsu, wasu suna neman kuɗi, wasu suna teloli ne, suna jan gurin ɗinkinsu, wasu suna neman kuɗi, waɗansu makanikai ne, suna can gurin gyaran injina, wasu suna neman kuɗi. Ya jama'a, ya jama'a, ya jama'a, kun mance Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci jinsin aljannu dan komai ba, Illa liya'budun, sai dan sa wal insa da jin a tsaya da ban halicci jinsin aljannu dan komi ba, illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada. Ku lura, nu'aran nan kasara ce da ita, ba fataha ba, ba rufa'a ba. Asalin karatun illa liya'buduni, sai aka cire ya arar dan karatun yayi sauƙi gare ka. Ana cewa ya wiqaya, wato ya'un ita take nuna maganar mai maganar gare shi ne. To Allah ce bai halicci jinsin aljannu dan kuma ba sai dan su kaɗe tashi da ibada. Ya ce wal insu, da mutane. Mu ɗin nan Allah ya halicce mu, ko da kwai wanda ya halicci kansa ne tukun? A tambaya, babanka ne ya halicce ka? Innaka ce ta halicce ka? Wane ne wanda ya halicce ka? To Allah ya halicci mutum ne dan mutumin ya kaɗaita Allah da ibada. Jama'a, dan Allah ga tambaya, wannan mecece? Wanda ke da wayan nan ya saye ta dan ya mai da ita? Na ya yi magana da ita? To sai wayan nan ta ƙi yin maganar. In aka bugo bai ji, in ya buga ba a ji. Ya yi da abin da zai yi na ya ga ya gyara wayan nan ta ji, in ya buga ta ya ji, in an aji, in aka bugo ya ji. To wannan wayan ta zama tana da amfani a wurinsa? Da ita da babu gwanda me? To haka kake in baka bautata Allah ba, gwanda babu kai. Ina ne jama'a. Saboda haka Allah ya yi mu ne don mu yi bauta gare shi. Bar abin da kake yi in juma'a ta zo, ka zo a yi sallar juma'a tare da kai. Kun ji ko? Kar ku yi wasa da sallar juma'a. Da Allah matasa, ku jawo hankalin abokananku su bar duk abin da suke yi lokacin sallar juma'a, su zo su yi sallar juma'a. Ana sallamewa shikenan sai a je a yi harkoki. Allah ce ma uridu minhum min rizq, ba na nufin wata ciyarwa, wani arziki daga gare su. Allah bai yi aljannu ba dan aljannu su ciyar da su arzuta shi. Allah bai yi mutane dan mutane su arzuta shi ba. Allahu akbar. Wa ma uridu an yut'imun, ba na nufin su ciyar da ni. Allah baya nufin ka bashi naira 1 ko naira 1000 ko miliyan ko trillions, in ka samu ma shi ya baka. Sannan ko Allah baya neman ka yi tuwo ka bashi ya ci, ko ka dafa mai shinkafa ya ci, ko ka soya mai nama ya ci, ko ka yi farfesu ka bashi ya ci. Allah yana neman abinci na gurinmu? Ko shayi yake so mu dafa mai, ko biredi? Me za mu yi mu ciyar da Allah? Waye zai iya ciyar da Allah? Babu. To waye yake ciyar da mu? Yanzu abin da Allah ya kadara muka ci yau, waye ba mu? Abin da muka sha yau, waye shayar da mu? Abin da muka ci a baya can shekaru, waye ciyar da mu? Abin da ya rage za mu ci nan gaba, wane ne zai ba mu? Inna Allah huwa razzaqu. Kai tsaya ka ji, lalle Allah shine mai yawan arzikin nan. Ma inda kum yanfadu.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma inda kun yanfadu, abin da ke wurin ku shi yake karewa. Algaba ta malam, wallahi tallahi malam, abin da kake da shi sai ya kare. Ba ma abin da kake da shi ba, kai ma kanka za ka kare. Ha dan adam, ko ba haka ba? Abin da ke gare ku yanfadu, yana karewa. Wa ma inda Allahi baq, abin da ke wurin Allah kuma na nan yana wanze, baya raguwa balle ya kare. Nakan buga muku misalin Allah bani iko. To yanzu ma bani ikon Allah da zan buga muku misali. Tsakaninku da Allah, da Allah zai riƙe iskar da muke shaƙa minti ɗaya, yaya? Sai fanka, kaji wani yajo sai fanka. Ha? Juyawa da fanka take ake samun iska, waye kawo? Wani na jiwa sai AC in kaji manya.
Iskar da ake samu da sanyin daga esin waye ya yi? To jama'a, da abin da ke ga Allah yana raguwa, ai yawanmu ya kai ga mu ƙarar da abin da ke wurin Allah. Amma abin da ke wurin Allah yana nan yadda yake. Kunuz, taskoki duk na hannun Allah. Dubi ruwan da muke sha, kai dubi yawanmu, ku dubi yawanmu mu 'yan adam, ku dubi yawan dabbobi, ku dubi yawan tsuntsaye, ku dubi yawan ƙwari. Wasu ma ba mu taɓa ganin irinsu ba, amma duk muna shan ruwa. Mun shanye ruwa? Ya aka yi nan sama ba ruwa, amma muka tona, muka tona, muka tona ƙasar, insha Allah sai mu je mun iska inda ruwa suke. Ba haka ba ne? Wataƙila yau ma ka sha ruwan famfo ko bohol ake cewa, wataƙila ka sha ruwan garai na fiye wata ake cewa, ko ake cewa waye dai, ga nan dai, in dai ruwan ne dai Allah ne ya yi ruwan. To da a ce ruwan nan na karewa kamar yadda ka gani kai ka sayo ruwa naka na karewa, ka shanye kwalba ɗaya, kwalabe biyu ka sayo, shaura kwalba nawa? In ka ɗauko ta biyun ka shanye, ina ruwan? To da a ce Allah shi ma haka ne. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mun ga da shi kenan da abin da ke ga Allah ya ƙare. To nasa yana nan yana wanzuwa. Allah shi ne mai yawan arziki, dulku wata ma'abocin ƙarfi. Karka ja abin da ka zamu, ai ƙarfi gare ka, kai ka ƙarfa ne, kana da ƙarfi. Ina kake da ƙarfi? Kai da ka zama da can maniyi ne mai wari mai ƙarni, aka halicci abin da ake so a halitta, aka yi ka, aka zuba kashi da fitsari a cikin cikinka, aka fiddo ka daga cikin cikin mahaifiyarka kamar auduga wajen laushi. Ka yi gama da kaɗa, ba ƙashi a jikinka mai ƙarfi, sai an dallabe da hannuwa biyu. Jariri kana nan ka zo duniya ba ji ba gani ba ilimi, daɗin daɗin daɗin, uwarka ma baka santa ba, ba ga maganinta a lokacin, komi ba ka iya gani, ba a sa gani a idan ba, ba ga jin komi, ba a sa ji a kunnan ba, ba ga iya takawa, lokaci bai zo ba. Amma haka Allah yake ta rainanka, yake ta kallonka, yake ta kiyaye ka. Yau kai ne dip dip dip, kamar ƙasa ta ce wayo Allah.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Alhamdulillah. Allah wallahu akhrajakum min budun ummahatikum. Allah shi ya fitar da ku daga cikin cikin uwayenku mata. La ta'lamuna shay'an, ba ku iya sanin komai, komin kankanta abu, komin girman abu, ba ku iya sanin sa. Allah gwani, ku duba malam, dan kasa kasau nono ma bai iya sha ba, sai uwar shi ta dodana nonon ta a bakin. Amma Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, arhamur rahimin, sai ya koyar da jaririn yadda zai sha nonon. Algaba da malam, yanzu fa aka haife shi, amma sai Allah ya nuna wa yaron wannan jaririn ko jaririyar yadda za ta tsotsi nonon. Waye ba ta wannan ilimin? Waye ba wannan jariri ilimin nan? Ko fa kwana ɗaya bai yi ba, amma ga da ilimin yadda zai sha. Ko uwar ce ta koyar da shi, ko uban ne ya koyar da shi, ko kuna da wata makaranta ce da ake koyar da jariri yadda zai tsotso nono? Waye ba da wannan ilimi? Ha, wallahi tallahi, in Allah da mai ka, dalilan imani ba su da iyaka, sai dai in Allah bai shirya da kai ba. Ku sallama wa Allah ya bayin Allah. Mu fa ba arna ba ne, mu fa ba kafirai ba ne, mu fa ba mushrikai ba ne, mu musulmi ne.
Masu faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu cikin ma'abota wannan kalma ga rayuwarmu har mutuwarmu. To sannan wajen Allah kuma sam'a, sai kuma Allah ya sanya muku ji. Kun gani lokacin da jariri ya dan fara tasawa, aka ce kai, sai ka ga ya dan yi haka ya waiwayo, to an sa ji. Amma da ko me aka yi kiransa aka yi ƙara baya ji. To yanzu da aka sanya jin, in kana da jariri a gidanka ma je ka gwada, ka ce kai, sai ka ga ya dan waiwayo haka. Wal abasara, da gani. Da uwan ta shige bai san waye ba, amma yanzu uwarsa na shigewa sai ya dinga binta da kallo. An sanya gani a idan. Ha, a wajen lokaci ba abin da ya sani, zuciyarsa ma ba ta bugawa ta ba shi labari abin da take so ko abin da ba ta so. To yanzu an zo lokacin da aka sanya masa, aka buɗe wani sito a zuciyarsa har ya fara zancen zuci. A fa'ida kenan. Yanzu ga muna cikin masallacin na adaga bata malam Alhaji Uwais Ciyaman, ya Imamun Ridwan, ya shauran manya. A duk wanda ke raye, ba wanda yake raye ya girma a ce zuciyar shi ba ta magana, babu shi. Yanzu kana nan ko karatunan da ake yi ne kake tunani a kai, ko kuma wata sana'a ta ka ce ko menene, amma zuciya dai tana nan tana ta aiki, ce kaza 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 kaza. Wani lokaci kana zaune a guri amma ba a gurin kake ba. Me nake nufi? Zuciyarka ba a nan take ba. Da abin da ake faɗi kawai, a wani baka je ko da Allah me kuka ce ne, ko ba ta ba haka ba? Ga zuciya a jiki amma wani guri take kallowa. Watakila yanzu wani Makka yake dubawa a zuciyar shi, watakila wani yana da kaya a Kwatano yana duba yadda motocinsa suke. Allah ka sauke damuwa. La'allakum tashkurun, ko kwa gode wa Allah. Allah mun gode maka, alhamdulillah, alhamdulillah. Tajiba fala tajiba ala sabiyin, juma'a ba ta wajaba bisa yaro ƙarami. Ku sani, in yara suka kai shekaru 7, yaro ya kai shekara 7 namiji, to ku dinga zuwa da shi masallaci. Kun jiya? Wannan ba haƙƙin 'ya'ya mata ba ne. Su 'ya'ya mata iyayensu mata ne za su koyar da su sallah. Sai uwarta ta yi alwala, sai ta ce zo ke ma ke alwala in gani. Kuma alhamdulillahi yau ga makarantu nan, Allah ya wadatar da mu da makarantu, ba unguwa da ba makaranta. Yaran 'yan ƙanana an koya musu alwala. To duk da haka ke uwa ki koyar da 'ya'yanki mata alwala, sannan ki ce to bari yi sallah ki gani, ki sallah 'yarki ta gani, sai ki ce to ke ma yi sallah in gani. Ah, kin iya sallah, Allahu akbar, Allah ya miki albarka, kai kin iya sallah, ke ma wance ke ma yi magani. Ka sanya su gasa ta hikima. Yanzu ka kare ka ce ka to a cikin kuwaje da iya ko waje da je ita ce, ce a dukkan ku kun iya. Domin in ga ware wata gaje bata iya ba, to ka hada su fada. To ku koyar da 'ya'yanku. 'Ya'ya maza kawo, kai baba ko kuma kai wanda kake riƙe da 'ya'yan, kai yayansu ne ko babbansu ne, to ka taho da su masallaci in sun kai shekaru 7. To haka ranar juma'a ɗin mustahabbi ne a zo da yara masallacin juma'a, amma kar a sa yaro a sahu tsakanin babba da babba. Misali A ce ga Alaramma nan, ga Alhaji Sa'idu, to sai aka zo da yaro ɗan shekara 7 ya shiga tsakaninsu a sahu, to sahu bai cika ba. Kar ku yi haka. Kun gane? Manya ne suke sahu kafada da kafada, yara kuma su yi sahu can baya. Ka'idar shari'a kenan. Amin, amin. Kun gane? To Allah taimake mu. Amin malam. Wala majanunin, hakan nan juma'a ba ta wajaba akan mahaukaci. Wanda ka raba mu da hauka. Wanda ya zama mahaukaci to shi ba mukallaf ba ne, shari'a ta daina aiki a kansa. Allah ya kiyaye. Da mahaukaci ya yi kisan kai, Allah ya sauwake, to sai alkali ya duba ya gani. ‘Yan sanda suka kawo wannan mahaukaci, ce wannan da aka kashe ga wanda ya kashe shi, wanda ya kashe shi ɗin nan mahaukaci ne. To sai alƙali ya bincika a hannun suwa yake, shi ɗan waye, shi mahaukacin suwaye waliyansa. Aka faɗi sai a ce to aje a zo da su. Ku yaya kuka bar wannan? Kun san haukar shi mai ƙarfi ce, yana iya aikata abin da bai ma san ya aikata ba, kuka bar shi yana yawo. Suka ce a'a, a zo a je ma a ga inda suka tsare shi. Ba su san lokacin da ya tsinke igiyar ko ya balle ƙofar ya fito ba. Aka je aka bincika aka tabbatar, to ba komai akan waliya. Shigo mahaukaci ba shari'a a kansa. To wajen da an ka kashe yaya jininsa? Sai hukuma ta shigo, ita za ta biya diyya. Oh, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi wani abin malam ko ba mu yi kukan ida ba za mu yi na zuci. To hukumar ina take wacce za ta yi haka? To almajiri.
Dan haukar nan shaye-shaye ne mutum yi da kansu.
To in wanda yake mahaukacin dalilin haukarsa shaye-shaye ne kamar yadda Imamu yake magana, to sai a dubo a gani sadda ya fara shaye-shayen nan yana baligi ne ko yana ƙarami. In aka bincika aka samu ya fara shaye-shayen nan a lokacin bai san me yake ba a rayuwa, ko kuma an ba shi ne a matsayin magani, ashe cutarwa ce, to ba za a kashe shi ba. Sai a binciko a gano masu baiwa yara irin waɗannan, to hukunci a kansu yake. Da a ce akwai shari'ar ba a baki ba, a ce yin ta ake, a duk waɗannan ƙwayoyin da sai dai labari. Ƙarfin da Allah ya bayar ga shari'a malam, ƙarfin ya kai inda ya kai. To amma ina wanda za su yi shari'ar? Mai shari'a yana karɓan ungo, ko ma shi yake cewa kawo, ina ƙarfi? Hausawa suna da karin magana iri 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 iri, har goburawan cikinsu ma suna da wannan ƙoƙarin, har ma abin nan Kabawa ma na da shi, har Haɗejawa ma cewa suke yi in baki ya ci tilan ido ya yi kunya. Ko ba haka ba? To alƙali ya karɓi cin hanci, ko ɗan sanda ya karɓi cin hanci, fiye ma da inda tara za a yi wa wannan mutumin, an karɓi abin da ya fi ƙarfin taron da za a yi mai. To ina ƙarfi ga ɗan sanda, ina ƙarfi ga alƙalin? To me yake sababa haka? Akwai dalilai da dama.
Kun gani, idza wutu ugunu, in za ku bayar ku wadatar. In ka ɗauki alƙali, na sha gaya muku nan wurin, ba ana magana ne akan me qualification ɗinsa ba, me fa'idar da yake bayarwa ga shari'a. Ba gargajiya Dr. wane ne, professor wane ne a shari'a, a'a, fa'idar da yake bayarwa ita ake dubawa a yanka mai albashi daidai da nauyin da ke kansa. Matansa nawa? Hudu ko kuma uku ko biyu ko ɗaya. ‘Ya'yansa nawa? 10 sha kaza ko 20. To sai a buga a ce to a yau mutane ‘ya'ya 20, matan aure huɗu, nawa? 24. Gashi shi kansa, to akwai kuma dangi waɗanda ciyar da su ba wajibi ba ne ba a kansa, amma kuma ana so, kuma talakawa ne. A ce to yanzu dai abin da za a yi a halin da ake ciki yanzu, ku yanka mai albashi, ku dinga bashi miliyan 10 duk wata. To wannan jama'a, in gaje za ka doshe shi da cin hanci, ai ka shiga uku, sai dai mutumin banza ne shi, ha? Sai dai mara imani ne. To amma sai kuka ɗauki alƙali, sai kuka ba shi naira 100,000. 100,000 dai a gurin alƙali mai gemu da saje da zare ido, ha? Da motar shiga yana buƙatar mai, yana motar tana buƙatar sabis, ba ku kuke mai ba, da gidan da yake yana buƙatar abinci da shauransu. Na tabbata kan kwana 30 ɗin nan kuɗin za su ƙare. Algaba ta malam, ba za su isa ba. To shauran kwanakin ina zai je ya samu? Sai gama cinye muku hanci, in samu dama ma har idan ku ya cinye, har kunnen kuma duk ya cinye. Me za shari'a ta ce in za a ɗan alƙali, shari'an da za a gitto mai, kar ya je kasuwa, kar a gan shi a kasuwa, kar kuma ya yi aboki. Turawa, Yahudawa sun gane musulunci shine addinin gaskiya, amma su bar musuluncin ya yi abin da Allah ya ce a yi, sai su ƙi, sai su kawo abin nan. Yan cewa suke yi, in aka ɗauki alƙali abin nan, aje a aje shi a wani wuri a yi gadinsa, in zai zo yanke shari'a a dinga gadinsa, a kawo shi kotu. To kaga wancan hukuncin ne ba suka ɗan canza, da aka ce kar alƙali ya dinga shiga kasuwa, kar ya yi kasuwanci, kar ya yi abokai. Ko ba a yadda ka zo ka je da alƙali ina so mu gana, ko da shari'ar ka a gabansa ko babu, laifi ne. Sai alƙali ce mu gana ko eh, kai ku je ku aje min shi wata ɗaya. Lallai an gana. Malam, in ka ji ƙi gudu, sa gudu ne bai zo ba. To ina sa gudun? Sa gudun shi ma gudun yake. Allah sauke, Allah shiryar da mu. To ku sani addinin musulunci addini na gaskiya. Wani hawihi ma da masu kama da yaran da mahaukatan, su ma juma'a ba ta zan wajiba a kansu ba. Su wane ne waɗannan? Akwai wanda yake ba za ka ce ma mahaukaci ba, kuma ba za ka ce ma mai hankali ba, wawa ne, safihu, haka Allah ya yi shi, gidi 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 haka, zai ta dariya ba dalilin dariya. Da wannan juma'a ba ta kan shi. A sani, sharaɗi na biyu, alhurriya, yanci. Fala ta jibu, juma'a ba ta wajaba ala abdin, bisa bawa. Lokacin da yake da kwai bayi na shari'a, to bai zama wa wajibi a kan su bayin su zo sallar juma'a. Subhanallah. Kun gani jama'a, bayi ɗinnan na shari'a, bambancinsu da kuɗin aljihunka kaɗan ne. Ta yaya? Kana iya kashe kuɗinka yadda kake so, to shi bawanka kuma kana iya sayar da shi daidai da akuyarka yake, ko kazarka, ko saniyarka, ko ragonka, ko tinkiyarka.
Ko raƙumarka ko dokinka ko jakinka, ya ka saida shi in kana so a lokacin da kake so. Shi kayan kuɗi ne. Don haka ba a yadda bawa ya fita nan da can sai da sanin mai gidansa, sai da izinin mai gidansa, sai da yardar mai gidansa. Shi ya sanya aka ce ba zai zo juma'a ba, ba ta wajiba a kansa. Bawa baya saye da sayarwa sai in mai gidansa ya mai izini. To wannan shine a wala man fihi sha'ibatun hurriya, da wanda yake a cikinsa akwai sofa ne na yanci. Wane ne wannan sha'iba? Sofa ne. Ko yara kun san sofa ne? Wace riga ce a wuya na, fara ko baka? Fara ce. To da za a zo a ɗiga manja a nan, to sunan wannan gurin ɗugan sofa ne. Hausa fa tana da faɗi sosai. Don Hausa da ake yanzu sai dai kawai mu ji mu yi shiru, amma ba Hausa ba ce. Wani shege wai ya ce wai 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 wai. Allah ka taimake mu, Allah ya sauwaƙe duk mai cutar musulunci, Allah ka kawo ƙarshensa. Allah ka ƙaddarin shi zai gyaru, Allah ka gyara shi. In Allah baka ƙaddarin shi zai gyaru ba, Allah ka dirkake shi, ka ɗora mai musiba, ka hana shi farin ciki, ka hana shi kwanciyar hankali. To sofa ne na yanci. In mai bawa ya ce da bawan, ka je ka zo da dubu kaza ka zama ɗa, to bawan ya sami sha'iba, ya sami sofanan yanci. A da wannan magana ta mai gidansa, magana ta halatta wa bawan ya je kasuwa ya yi kasuwanci, ko ya je gonar wani ya yi ƙodago ya samo kuɗi, ko ya ta yi daji ya yi itace da shauran dai hanyoyin da zai bi yana samun kuɗi yana bayarwa, har ya gama biya ya zama cikakken ɗa. In mai bawan nan a lokacin rubutawa bawan fansa ya je da shi, muna watan nawa ne yanzu na musulunci? Sai ya ce muna watan 10. Wane wata gina ce? Shawwal. Kwana nawa? Ya ce 16. Ya ce to Shawwal ɗin baɗi, in Allah ya kai mu daga nan zuwa Shawwal ta baɗi, ka kawo kuɗin nan, ka kawo 500,000, ka zama ɗa. To sai Shawwal ɗin baɗi ta zo, sai zama 300,000 kawai ya samu, ko 400,000. To mai bawan nan in ya ga dama sai ya ce, wane ina ragowar kuɗin nan? Ce mai gida har zuwa mun. Ya ce to kana kamun aikin bauta, kana nan bawanka cikakke, ya halatta. Malam Allah ya sauwaƙe. In ya ga dama kuma sai ce to shi kenan, je ka, an yafe maka. Ko kuma ya ce to na ƙara maka zuwa baɗi, ka kawo ragowar 200,000 ko 100,000. Duk ya halatta. To bawan da aka yi masa irin wannan yana da sofanan yanci, to shi a wurinsa juma'a ba wajiba ba, amma mustahabbiya ce. Kun gane wannan kuwa? A?
Na'am.
Mustahabi ne ya sallar juma'a, ya je sallar juma'a, amma ba wajiba ce a kansa ba. Ta ina ya samu mustahabbancin nan? Saboda rubuta masa fansancan ko izinin saye da sayarwancan da mai gidansa ya yi mashi. Na'am, walakin yustahabbu lahu, shi na fasara mu, an so gare shi. Wali sabiyi, yana ga yaro ƙarami, ya halatta ga yaro ƙarami huduruha, halartar juma'a.
Ana son haka. Yaro ƙarami, mun yi wannan bayani, ɗan shekaru 7, balle a ce ya wuce 7 ɗin ma, to sai a zo da shi yana ana sallan nan tare da shi, son sallan na ƙaruwa a zuciyar shi. Shi ne Hausawa ke wata magana, suna cewa ice tun yana ɗanye ake me aha, in aka bashi ya bushe sai dai a yi me. To kar ku sake ku bar 'ya'yanku. Akwai wata irin soyayya da ake wa 'ya'ya yanzu, mu dai kan ba mu santa ba. Ga mutum ya riƙe ɗa kamar kwai a dutse, zai haka, washi yana son ɗansa, sai ɗan ya yi laifi ya ce, "A kai daɗi, kai kaza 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 kaza." Ba faɗa, ba zare ido, ba yi wa yaro tsawa, ba duka aka ce ba yi. Amma ina wani in yayi wa ɗan faɗa a gaban uwar ɗan, to ya shiga uku. Mun sai an kai rana ita yau tana ɗaurewa mijin nata fuska, wai me ya yi wa ɗanta faɗa? Ita ɗanta ɗan shagwaba ne. To in kuka riƙe ‘ya'ya haka, wata rana za ku damu. Maguzawa da yake su ne asalin Hausawa, su ne Hausawan da suke arna, ba su musulunta ba. Wani ba maguje ya zo ya ga yara sun hau bishiya can ƙolƙoli, ba wai 'yar ƙaramar bishiya ba. Suka hau bishiya can, sai suka je kuma inda reshen bai da ƙarfi. Sai ba magujan nan ya dawo ya ce, "A huwanku dai." Mun haka suke faɗi, kamar kai musulmi ka ce assalamu alaikum. Ya suka je yawa, sai ya ce, "Ku je ku sa yaran can kuka kan su su sa ku kuka." Sai ya tafiye shi. Ya ga je gaji shegen arne, kaza kaza kaza. Suka yi watsi da maganar shi. Ai malam, ba a daɗe ba sai yara suka faɗo daga bishiyan nan, mai karyewa ya karye, mai jin rauni ya ji rauni. Sai suka zo suna ta kuka, ba ma guje ya dawo daga inda ya tafi. Ya zo same suna kuka, ce, "Na gaya maku ku sa su kuka kan su sa ku." Kun gane? To da haka ku sa 'ya'yanku kuka kan 'ya'yan su zo su sa ku. Ku kwaɓi 'ya'yanku daga laifuffuka. Ai galibin shaye-shaye nan da malam ya yi magana ɗazu, ai barin 'ya'yan ne kawai ba abin. To ka bar ɗanka ko 'yarka wajen a ce yaro ko shekara 10 bai kai ba, amma yana nan a waje wajen ƙarfe 10n dare, wajen 11n dare. Menene wannan? Wace irin soyayya ce wannan? Mai kyau ce wannan soyayya? Ba mai kyau ba ce. Daga nan zuwa 10n daren nan, zuwa 11n daren nan, ya cuɗanya da mutanen banza iri-iri. In 'yan luwaɗi ne, su je su fara koya mai luwaɗin, su yaudare shi da abubuwa ma ba masu wata daraja ba. Yaro ne bai san komi ba, ₦10, naira kaza, su je su ɓata shi. Ko kuma manya 'yan iska mashaya ƙwaya ce, "Ungo sha, za ka ji ƙarfi, kaga ana ƙwallo, kaga yadda suke yi ko, to sha wannan." Nan sai ta kai ga yaron ne ma zai zo wata rana yana da bayan yar ƙwaya, "Ku bani maganin nan, ka yana da daɗi, in na sha sai in ji jikina ƙarfi." To wata rana sai ya gwada ƙarfin a jikinka kai uba. To kun gani, ku tashi tsaye wajen tarbiyyantar da yara. Mata da kake gani, da su da 'ya'yansu fa duk ɗaya ne, in dai hankali ne. Allah ji kan Sheikh Abbas Hamid Abbas, liman BUK, shugaban malaman jihar Kano na wancan lokaci. Sai ya ce, ai mata da kuke gani, abin da suka fi 'ya'yansu tsayi In ba tsayi ba, uwa ba ta faɗa ba. Aka ce, Allah gafar malam, me kake nufi? Ya ce yaran suna da hankali. Aka ce, a ce haka uwar sai dai ta faɗanta tsayi. So daga to in baka gane abin da malam ya gaya maka ba, ga shari'a, mu dawo layinmu, ga shari'a in aka samu rashin jituwa tsakanin mahaifiyarka da mahaifinka, ka riga ka balaga, kai mai saje da gemu, to kai ne alkali, kai ne alkali, kai za ka sulhunta mahaifiyarka da mahaifinka. To baba, ni ban gane ba, daga ba kwa magana da inna, me faru ne? Aho, ta je ta gaya maka? A'a, ni ba abin da ta gaya mu, amma baba, ai wajibi na ne in na gan ku cikin damuwa ne ma in damu. To ga ta nan ba ta dafa mun ruwa ne da wuri, kullum sai ta sa ni latti. Inna, ya ake yin haka? Oho, ka fara goyon bayan ubanka ko? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. To shi ranar nan na tambaye kuɗin cefa ne, sai ki kawowa sai bayan la'asar. Ce to inna, ai da kwai wanda yake bayan la'asar ɗin ne yake samu, wannan bai kai damuwa tsakaninku ba. Ni roƙo na yanzu ki ce kin yafe, a baba ka ce ka yafe mata. To na yafe ɗin. A'a baba, yafiyan nan bata zo daidai baba, a ƙara. To na yafe. To inna, ki roƙi baba ya yafe miki, duk da ya ce ya yafe. To shikenan, ka yafe ni, ba zan ƙara ba. To haka za ka yi wa mahaifanka, kai ne alƙalinsu. To in ɗa ya girma ba hankali ba imani, ɗan ƙwaya ne, yaushe ya san kansa daɗa balle ya san abin da zai iya gyara zaman mahaifiyar shi da mahaifinsa? To ku tashi tsaye wajen tarbiyyantar da yara. Wallahi muku tashi ba, wani ka gan shi ma aiki ne ganin sama. Allah sarki, ga iyaye da mungun san ɗa malam. Alfazazi da ya zo yana yaban ma'aiki alaihi salatu wasalam, ya ce minan najami ahada, ya ce bal minal ghaithi akramu, minal abi ahana, sai ya ce bal minal ummi arhamu. Allahu akbar. Yana yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce minan najami ahada, annabi ya fi tauraruwa shiryarwa. Alqur'ani ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Da taurari waɗansu ke gane gabar da yamma, suna da ilimin wannan tauraro ta gabar yake fitowa, wannan ta kudu, wannan ta arewa, wannan ta kasa. Taurari na shiryar da mutane a tafiya cikin dare. To sai ya kwatanta annabi da taurarin nan wajen shiryarwa da annabi yake mana mu al'umma shi. Sai je kai ya ma fi ruwan sama kyauta. Jama'a, damuna uwar alkhairi. Na'am, in Allah da barka da Allah ya zubo mu da ruwa masu kyau, ruwan masu albarka, jama'a, abinda muka shuka zai yi mai zai fito, zai tsiro in Allah ya yarda, mu samu abin da muke sa rai har ma biye da haka. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi damuna kyauta, ya fi damuna kyauta. Dan Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ka ina jin daɗin wannan. Sai ya je min al'abi ahada, in kuma dangane da uba ne, annabi ya fi uba tausayi. Na tabbata ko cikin masallacin nan da ko waje, sallan nan da ta shige ta ƙaramar sallah, wani watakila bashin yadi ya ciyo ya wa ɗansa ɗinki dan tausayin ɗan. Shi ya ga ɗan ya fito kamar shauran 'ya'yan jama'a, shi ne jin daɗin uba, shi ne jin daɗin uwar, ko ba haka ba? To kaga uba ya kai inda ya kai wajen jin tausayin ɗansa. Sai je bal a'a, a je wannan magana zo ka ji, minal ummi arhamu, annabi ya fi uwa tausayin ɗanta. Ka san ko in aka ce uwa, Da muka yi magana yadda take dodana wa ɗanta nono. Ko ya yi kashi ka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kashin nan ya ɓata mata, watakila ta sha kwalliya, ya yi wo bayan gida irin na yara, ya ɓata mata zanin, ba ta dukan yara. In ce kai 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 kai, ku kawo min ruwa nan. Allah sarki uwa. Sai yayyen yaran ko shauran jama'ar gida a kawo mata ruwa ta wanke jikinta, da wanke tufafin, ta wanke yara. Haka uwa take ko ba haka ba? To dan uwa ka shine yanzu kake zo kai wannan. Jama'a, to mun aje a nan, kar ku ce mun aje inda ba fishi ne ba, ba kuma zagi ba ne. Aha, dan Allah mu lura da iyayenmu, ko kuma mata, dan Allah ku lura da mazajenku. In mijinki ya bada an samu jarrabawa bai dawo da wani abu ba, to dan Allah karki fishi, karki nuna menene rashin jin daɗinki har da ɓacin rai. Komi na Allah ne. A tare a yi addu'a, Allah shi yaye mana damuwa, Allah kawo mamu sauƙin rayuwa. To haka za a dinga yi duk gidaje, duk makarantu, duk inda aka yi muhadara ko musabaka ko halka, a karanta Alkur'ani, mu roƙi Allah ya ɗaukake mamu damuwa. Abokanan gabanmu da suke cutar da mu, Allah ya rama mana, Allah ya rama mana, Allah ya rama mana, Allah ya rama mana, Allah ya saka mana, Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Domin aje a nan, Allah da sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.